Assalamu alaikum masu sauraro, kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bishara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bishara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba, sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu.
Fassarar mafarkin wanda ya mafarkin tilawar Alƙur'ani. Wani mafarkin yana karatun Alƙur'ani, tilawa da sauran karance-karance da ake yi da ka, ba da takarda ba, zai sami wilaya daga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma ɗaukaka, da samun alheri mai yawa da kuma samun biyan buƙata. Allah ne masani, Allah ya sa mu dace. Amin.